A koda yaushe wannan shirin yana shahara wajen zaƙulo muku manyan mutane wanda sunansu ya shura a harkar kasuwanci, noma, kiwo, hatsi, fawa, siyasar zamani da ma tattaunawa da ma duk wani wanda sunansa ya shura a duniya. Inda a yau za mu tattauna da mai girma ciyaman na masu hada-hadar harkar gwal da canji da ma sauransu a wannan state mai albarka, inda za mu ji daga bakin shirin kai tsaye. Za mu so mu ji cikakken sunanka, matsayinka da hada-hadar kasuwancin da kake gudanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Alhaji Yaya Karim Shagari. Ni ne chairman 'yan canjin Ondo State. Na fara harkan canjin 1993. Babana ne the first chairman na Ondo State. Lokacin da babana ya bar harkan canji, an ka sa wani, shi ma ya kai shekara 18 a chairmanship. To ni ma na zo in 2025 na shiga, an sa ni a chairmanship na masu 'yan canji Ondo State.
Ranka ya daɗe, zinare kala-kala ne, kowane nau'i kuka fi gudanarwa a wannan yanki naku?
Eh, zinare kala-kala ne. Akwai 22, akwai 24, akwai 18 karat. Muna harkan dala da pounds da euro da komi da an ce transfer ne zuwa ƙasashen waje, muna harkan shi.
To, in mun dawo ɓarin canji, wane irin nau'in hada-hadar canji kuke gudanarwa?
Wani irin?
Takardun kuɗi kuke fi canjawa a nan?
Yes, muna canjin harkan dala, harkan pound da euro da zinare, muna harkan zinare.
To ranka ya daɗe, me yake bawa dala kashi ta yadda ko mai ɗata ka gani ka tambaye shi me yasa ɗata ta yi tsada, zai ce maka dala?
Eh, ka san dala shine the highest demand a West Africa. Ko ina da za ka je a Afirka ko ƙasan waje, za ka je da dala. Shi yasa ka san kin gan wani bi dala yana ita tashi a demanding ɗin kasuwan dala.
To, mai girma ciyaman, aƙalla adadin mutane nawa ne a ƙarƙashin wannan kasuwan da suke cin abinci?
Abinci?
Mutane nawa ne a ƙarƙashin ka da kake jagoranta?
Wallahi suna da yawa.
Aƙalla za su kai mutum
Akalla za su kai mutane 500.
So, wane ƙoƙari kake na kare haƙƙin al'umma da kake jagoranta?
Insha Allah, ƙoƙari na ni ina zama da su domin ni mutumi ne banda nunin kabilanci, banda don ka akwai Ibira a cikinmu. Ina welcome don in dai kana da harkan gaskiya, ina tare da babu matsala.
To, ranka ya daɗe. Ga wanda ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amala da wannan kasuwa taku, ko kuma wane shawara za ka ba shi wanda yake shirin shigowa?
Wanda yana shirin shigowa.
Akwai wani tsari da kuke na shiga ne ko kuma?
Akwai, don na ɗaya muna da rajista da mutum zai rajista, mu bincikensa inda ya fito, mu san irin mutumin ne mutumin kafin mu rajistansa.
A matsayinka na shugaba kuma adali wanda yake ɗaukar nauyin aƙalla adadin mutane 500, duk wanda zai jagoranci mutum 500, ka san ba wasa ba. To, wane ƙoƙari kake na kare haƙƙin al'ummar nan da kake jagoranta?
To.
Wallahi ina ƙoƙari, iyakacin ƙoƙari na, domin in dai an ce kai jagoran mutane ne, haƙuri za ka yi. Za ka ɗan haƙuri, ka san abin da za ka yi. In sun kawo maka kara, ka duba, ka san inda gaskiya, ka san inda ba gaskiya.
Ranka ya daɗe, baka faɗa mana sunan kasuwan nan ba da kuma adadin shekara na wannan kasuwa ta yi, sannan kuma wannan kasuwa taku wani irin harkoki ake gabatarwa a cikinta?
Lalle sunan kasuwanmu shine kasuwar Oja Oba. Kasuwanmu a nan akalla ya kai shekara 43. Shekara 43 ya kai aka. And ni ma akalla na kai shekara 32 ina cikin wannan business.
To, a tsawon wannan shekarun wane irin ci gaba da nasarori ka samu a kan kanka?
Wallahi na samu ci gaba. Ci gaba kan na samu ci gaba. Domin ina da license, ina da gidaje a nan.
To ranka ya daɗe, ko me ya fi kawo maka koma baya?
Na?
Ko me ya fi kawo maka koma baya?
Irin challenges, what challenges da kuke facing ɗin kasuwancin ku?
Me yake ƙalubalantar ka?
To, challenges din da yana muna facing a kasuwanmu shine challenges is masu saida, masu sayan wayansu kasuwa da ba nasu ba. That is the challenges we are facing. And me as a chairman, I don't tolerate all those things. Haka.
To, a matsayinka na shugaba, wane ƙoƙari kake na magance wannan matsalolin da suke damun?
To wallahi ina akan ƙoƙari na. Ina akan ƙoƙari na, insha Allahu na san Allah zai sa.
To wane kira kake da shi ga shugabanni da kuma gwamnati, yadda duba da ire-iren ku da suke ɗaukar nauyin mutane aƙalla 500 zuwa sama da haka?
Gwamnatin Ondo State?
Eh.
To, lallai ina da abokanai gwamnati a Ondo State. Don ni na san su tun 1999. Ina da rep, ina da senator, ina da abokanai. Insha Allah ina da su.
Ka sarkin samari, wane gudunmawa kake ba matasa kuma wane shawara za ka ba matasa musamman masu son zuwa daga kudu su taho arewa, daga arewa su taho?
Sarkin samari, abin da ina gaya ma samari, su tsaya a gaskiyansu. Su tsaya a gaskiyansu. Ban na so harkan sata, ban na so harkan bandits, ban na so harkan a ce komai da bai kamata ba. In dai kana da gaskiyanka, ina tare da su.
To,
sai ɓangaren da kamfanin ka yake yi da irin kuɗaɗen da wannan kamfani naka yake gabatarwa.
Hararen kamfani na is doing well. Gaskiya.
Sunan kamfanin ka?
Sunan kamfani na Mudesi Nigerian Enterprises and ina da others company. So, suna harkan transfer, harkan canji.
Na?
Na forex exchange.
To, ranka ya daɗe, ga wanda ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amalantar wannan kamfanin, wace hanya zai bi don samun ku?
Na?
Wanda ya kalli shirin nan yana sha'awar mu'amalantar wannan kamfani, wace hanya zai bi don samun ku?
Address of the company and the phone number na kamfanin.
The address of the company is number 79, shine Oba Adesida Road, Akure.
Lambar waya ga mai neman ƙarin bayani.
080 34 71 2266.
In English, advertise your company and the name of your company and the address of your company and what your company is dealing all about.
Yes, I.
Please, your name.
My name is Yaya Karim Shagari, the chairman, the Bureau Change chairman in Ondo State. My company name is Mudesi, and I also change money and transferred money.
Address, phone number.
Number 79 Oba Adeshina.
Chairman, ƙarshe za
Lalle mutanenmu a nan Ondo State muna, we are like brothers. Ba a rakan ce Yoruba da Hausawa suna
All you are equal.
Hmm?
All you are equal.
Yes, we are all equal. See, some crisis want to come, we will try to make the peace, we leaders.
Don haka wanda yake so zo ya kasuwa, ya zo wannan kasuwa taku, akwai zaman lafiya, akwai alaƙa. Kai za ka faɗa.
Okay. Anybody that want to come.
Hausa.
Okay, wanda yana so ya zo kasuwanmu, akwai zaman lafiya, akwai alaka, akwai komai da komai.
Masu kallo da sauraro, ana muka kawo ƙarshen tattaunawa mu da Alhaji Shagari Hassan, Sarkin Samari and then Chairman Bureau de Change Exchange Akure da ma kuma harkar gwalagwalai, wato zinari. Ga mai sha'awar mu'amala da chairman, ƙofa a buɗe take, walau ta canji ko neman shawara ko kuma hada-hadar harkar zinari. Za ku same su kowane lokaci 24/7, kamar nan yadda kuka ji daga bakin mai girma ciyaman a wannan lambobi. Kuma muna maraba da masu siyar da ko sari, ba lallai sai a kudu ba, ba ma iya gida Najeriya ba, ko da maƙota Najeriya kake, insha Allah za ka samu ciyaman cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Ranka ya daɗe, mun gode.
Mun gode fa. Thank you very much.